بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يتخذ الفرش المرتفعة ويدع خده على الوسادة وينام أول الليل ويقوم نصفه حين يسيه الديك أولا. وكان يهيئ الطهارة من المطهرة والسواك، لا يكل ذلك إلى خادمه إلا لضرورة. وكان لا يقعد في بيت مظلم حتى يضاء له بسراج، وكذلك يفعل الصحابة الخلفاء الراشدون. قالت أم سلمة: كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي نحو مما يودع الإنسان في قبره، ويقول: إذا نمتم فأدفئوا سرجكم فإن النار عدو لكم. وفي رواية: لا تتركوا النار في بيوتكم حين تنامون. وكان يكره النوم على الوجه ويكره النوم في الصبح، يقول: يقسم الله أرزاق الخلائق ما بين الصبح وطلوع الشمس. وكان يقرأ عند النوم الفاتحة والإخلاص والمعوذتين، ويقول: أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. الحمد لله.
Ya buƙata. Faranta maka. Barkan maza Allah.
Wala yattakhidhu sallallahu alaihi wasallam al-furush al-murtafi'a. Manzala mai tsira da amincin Allah baya riƙon shimfiɗa maɗaukakiya, wato mai tsada, wadda sai an sa kuɗi mai yawan gaske an ɗauko. In ka ɗauki murtafi'a da ma'anarta ta ma'ana, in kuma ka ɗauki murtafi'a da ma'anarta ta fili, shine wani abu mai tudu wanda za a ɗora a ɗibiya kaya a kai, duk baya wannan. Duk dai abu na alfahari da wato a shimfiɗa, Annabi alaihi salatu wasallam ba ruwansa da wannan. Da mafi yawa ma zarbar dabino ce kawai ake sakawa a ƙarƙashi a gyaggyara masa, shi kenan akai ke kwanciya sallallahu alaihi wasallam. Saboda duniya gida ce ta wanda ba shi da wani gida, ba mai tara ta sai mai ƙarancin hankali. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da hikimarsa, wato a irin ni'imomin da yake rabawa, wato yakan raba ni'ima ta gama gari ya ba wanda yake so da wanda baya so. Ni'imar mulki da ƙasaita, Allah yana ba da ita ga wanda yake so, yana ba da ita ga wanda baya so. An ga yadda ya ba da katafaren mulki ga Namrudu, an ga yadda ya ba da katafaren mulki ga Fir'aun da sauran kafirai irinsu. Kuma an ga yadda ya ba da katafaren mulki ga Annabi Yusuf alaihi salam, an ga yadda ya ba da katafaren mulki ga Annabi Sulaimanu alaihi salam. Wani duk wanda yake so ne. So da haka ya ba da mulki ga wanda yake so, ya ba da shi ga wanda baya so. Sannan dukiya ya ɗauke ta ya ba irin su Ƙarun, wanda ba sansa yake ba, wanda a ƙarshe ma ya sa ƙasa ta dare ta haɗe shi da shi da dukiyar gaba ɗaya. Sannan ya ba irin su Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu dukiya wadda suka sai aljanna da ita, to ko suka samu aljanna, Allah ya ƙara ɗaga musu daraja da ita. To haka Allah yake yi. Lafiya Allah yana ba da ita ga wanda yake so, ga wanda baya so. ‘Ya'ya Allah yana ba da shi ga wanda yake so, ga wanda baya so. Duk wa'annan saboda ni'ima ce wacce ba ta ku zo ku gani ba. Duk ni'imar da kaga Allah ya ba wanda yake so da wanda baya so, to tana da wata illa guda ɗaya, shine mutuwa ce take kawo ƙarshen ta. Duk ni'imar da mutuwa za ta kawo ƙarshen ta, to Allah ba a gurinsa ga magari ce, ba ruwansa da wanda yake so, da wanda ake so da wanda ba a so, duk ba shi za a yi. Amma wanda ake cewa ya ci ƙwallo, ya ci rututa, ya samu garkuwa, to shine wanda ya wuce ya shiga innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. To kana neman wanda suke kira a zamani champion a gurin Allah, shine wanda ya kai wannan. Amma wanda duk bai riga ya shiga aljanna ba, ko hanya da ba aljanna za ta kai mutum ba, a gurin Allah ba komai bace, yana ba muki yana ba masoyi. To dan haka Annabi alaihi bai duniya bata dada shi da ƙasa ba, bai damu da ita ba, domin duk abin da yake cikin ta mutuwa ce take kawo ƙarshen sa. To haka abin da za a riƙa A samu lahira kawai shine a gabansa alaihi salatu wassalam. Nan sai dai a riƙe ta a mazaunin tsani da za a taka a samu lahira, ba dai a mai da ita ta ce ƙarshen burin da ake so a cimma ba. Waya da'u khaddahu alal wisadati, sallallahu alaihi wasallam yana sa kuncinsa akan fulo, yakan iya tada kuncinsa da fulo alaihi salam. In tafiya ce kuma ta kama shi inda ba fulo din, sai ya dira gwiwar hannunsa a ƙasa alaihi salam, sai ya ware 'yan yatsunsa guda biyar, sai mai da tafin hannunsa shine fulan, sai ya ɗora kansa haka kamar kishin gida, amma gwiwar hannun ce a sama, ana daga kwance kamar an hau kan wani akwati haka dai, ba kwanta ya can ba. Iya da tsawon hannunsa yake, to iya tsawon shimfiɗa kenan, haka zai yi, sai sa kuncinsa haka. Saboda yin wannan mai shi ba zai cikakken bacci ba, kuma yana nuna cikakkiyar lafiya. Domin yanzu duk mutumin da yi awa ɗaya gwiwarsa na dogara a ƙasa, ya ware hannunsa ya saka haka ya kwanta a kai ya bacci, ƙarshe sai dai a asibiti da shi. To annabi alaihi salamu yakan yi wannan. Waya namu awwalan laili, sannan sallallahu alaihi wasallam yana bacci farkon dare. Sabanin mutanen yau da an ɗauki al'ada duk duniyar musulmi ba a bacci da wuri yanzu, sai duniya ta can cikin dare, sannan a lokacin da kuma Allah yake yi wa bayansa bai kyauta, to lokacin kuma bacci zai zo da ƙarfi ya ɗauke mutane. To wannan shine al'adar mutane, kuma masu irin wannan doguwar hira ba a bacci da wuri ba kasafe suke cikakkiyar lafiya ba, za ka ta samun su da hawan jini da makamantan irin wannan. Amma bacci a farkon dare shi ne ake so mutum zai bacci ya gyatse. Sannan annabi alaihi salam ya bacci farkon dare, waye komo nisfahu, to yana kuma tashi ya raya rabin daren, shine yasihu diko awwala, lokacin da aka ji zakara ya fara cara farko farkon cikin dare, da an ji zakara ya fara cara canye canye, to annabi alaihi salamu zai tashi. To in ya tashi yayi abin da yi kuma sai ya sake kwantawa alaihi salamu, sai kuma lokaci ya kusa sai a tashi. Daga nan kuma sai a ƙarasa zuwa huɗu alfijir, shikenan kuma a yi sallam asuba. Wa kana yuhayyi'u daharata, ya kasance alaihi salatu wassalam yana tanadin abin alwala min almidhara, daga abin da ake zuba ruwa ko kasko wanda za a zuba ruwan da kuma wanda za a wanwanke gabar a cikinsa. Annabi alaihi yana tanadin wannan wasiwak, kuma yana tanadin aswaki. Wannan ya tashi da daddare zai yi alola, zai goga aswakin nan, sannan ya alolarsa alaihi salatu wassalam ya kuma fita. Sannan kuma mafi yawa annabi su baya fita irin ta dare, yakan ajiye kasko a ƙarƙashin gado, in an tashi in bawali za a yi sai ya yi a ciki, sannan a tsarkake kuma a ɗauko abin yin alwala kuma a yi. Saboda dare a tsarin shari'a, wanda Ubangiji ya ce wa min sharri gasiqin iza waqaba, to ana neman tsari da shi. To annabi alaihi salam yakan shirya wa'annan da abin da yake da buƙata sai a tanade su a ɗaki. In daren ya an tashi za a yi duk abin da za a yi, sai kawai a yi a tsarkake, a yi asuwaki a lolarsa, ya je ya kuma abin da zai yi. La yakilu zalika ila khadimihi illa li daruratin, baya danganta wannan wato ga hadimin sa wanda zai masa hidima, ya sai a ajiye masa ruwa, a ajiye masa kasko, a ajiye masa asuwaki a gida, in lokacin ya hadimi ne zai kawo. Annabi alaihi salamu baya wannan, sai dai inda larura, amma shi ke aje kayansa lokacin da ya tashi kawai sai ya abinsa. Bayan wata dama ta samu ko larura yakan haƙura, kamar a wannan bawan Allah Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami, kaga yaro ne bai balaga ba, shekarunsa kaɗan ne, yakan je gidan Annabi alaihi salam yakan masa hidima da daddare irin wannan. To Allah ya masa gamdakatar, ranar sai Annabi alaihi salam ce salni, roƙe na alfarma man ne maka. Sai ce to zan je in shawara. Da ya tafi kuma sai ya dawo ya ce Rasulullahi ba na buƙatar shawara, as'aluka murafaqataka fil janna, maƙotaka da kai aljanna nake so. Sai Annabi alaihi salam ce da shi awa gaira zalik, ba ka da wani abun ba wannan ba, abu ne mai girman gaske. Sai ce ba da komai sai wannan. Ya sai lamunce masa ya ce a inni ala nafsika bi kasarati sujud, to taimaka min kai kuma da yawan sujada, domin wasu sujud waqatare in dai zaka yawaita sallah to alƙadarin ka zai sama. To.
To sai ka iya kaiwa wannan gurin. To yakan yi haka alayhi salam. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zo da tsari da tarbiyya ta rashin girman kai, ta rashin tsotsa jini. Annabi alaihi salatu wasallam lokacin da zai gina masallacinsa bai zauna ba, da shi ake kwaba ƙasa alaihi salam, da shi ake ɗaukowa, da shi ake ɗauko bulo. Kuma sahabban nan dole suka haƙura, sun san babu wata kafa da za a ƙyale ya je kawai ya saka foundation ya koma gefe ɗaya wanke jikinsa ya koma gida ya zauna, sai dai an gama aiki ya fito. Suka ga ba samu wannan ƙofa wanda ya isa ya iya saukar da shi daga wannan, saboda akan haka ya zo ya shimfiɗa mutane alayhi salatu wassalam. Haka lokacin da aka zo ga Zotal Ahzab wajen yaƙin Gwalalo, da shi ake saran ƙasa, da shi ake ɗiba, ana yi inna Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Ubangiji babu wata rayuwa in ba rayuwar lahira ba, farin hamila ansara wal muhajira. Allah ka ji kan mutanen Madina, Allah ka ji kan masu hijira. Haka yake yi budu budu da ƙura, te masa futu futu, ya ɗauka ikai idawo, ikai idawo. Suka ga babu wata ƙofa da za a iya samu da za a iya gamsar da shi ya haƙura ya koma gida ya sauka ya zauna. Ba a samu wannan ba daga gare shi alaihi salatu wassalam. To wannan ita ce shine akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu girman kai a cikin harka. Kuma aka je kasuwa aka yi siyayya, to baya yadda ne ya ɗauko masa, sai dai ya ɗauko kayansa tun daga kasuwa har zuwa gida alaihi salatu wassalam. Ya ganci sahibu shay'i aula bihi, mai abu shi fi cancanta da shi, kuma baya jin nauyin a bashi shawara. In aka fito da shawara aka gaya masa alaihi salam, in an ga mai amfani ce zai karɓa, a kuma ko mutum duburan nawa alaihi salatu wassalam zai yi wannan. Wani ita ce ɗabi'a da kuma halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duniya sai dai a yi ƙoƙarin koyi. Amma a yanzu a tsarin da shugabanci ya bayar da abin da za a yi, shugaba sai dai ya ɗarare gefe ɗan ya zo ya saka foundation, ya zuba cokali ɗaya ko wuƙa ɗaya, ya ɗau bulo aka ɗan, sai ma an daidaita bulon ya ɗauka ya saka ɗaya biyu, shikenan sai a tafi a wanke jiki, sauran ne za a ci gaba da shi. Ne demokuraɗiyya, ana ganin kowa daidai da kowa yake na da yanci, amma ba gaskiya ba ne. Amma wancan nasa shine daidai, cewa da shi da kowa ya ɗauki kansu babu fifiko, haka yake tafi da komai nasa alaihi salam. Alhali kuma ya fi kowa ɗin, sai da azama nafsiya, ko ba magana yaudarar wani a cikin harkar, ba magana tsotsa jinin wani a cikin harkar, ba magana ɗaukan wani bai isa ba a cikin harkar. Wannan su ne akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yaqudu fi baitin muslimin. Manzala mai tsira da wancan Allah ya kasance baya zama a ɗaki mai duhu hatta yuda lahu bi sirajin, har sai an kunna masa fitila. So da ga zama cikin duhu ya zama ba shari'a bace, sai an kunna fitila. Wa kadhalika yaf'alu sahaba. Hakanan sahabbai suka kasance suna yi ridwanullahi alaihim, sai ce a kuma su ne alkhulafa'ur rashidun, wa'annan khalifofi guda huɗu, Abubakarin wa Umar wa Usman wa Ali ridwanullahi alaihim. To duwa ka suke. Da yawa malamai musamman na shari'a, da abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya raye a kai har bai bar duniya, sannan wa'annan khalifofin huɗu suka tafi a kai har suka bar duniya, to wannan abin yana da matuƙar ƙarfi, dan ba a samu wata hujja ko wata larura da.
Da wani daga cikinsu zai kafa dalili akan wani abu ba ya tafi akan haka. Shi yasa suke ganin kima da darajar sallar kasaru, so da Annabi sai ya kare rayuwarsa a kai. Alkhulafa'ur rashiduna hudun gaba ɗaya kowanne hayyaba duniya akan yin ƙasar ike yi, ba wanda ya kawo wata hujja ko wani abu da zai sa a canja ita wannan ƙasar din. To haka irin wannan tsarin a zauna ɗaki ba fitila duk ba wannan. Qalar Ummu Salama: kana firashin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti na hawa mai mayo da'ul insanu fi qabrihi. Ummu Salama radiyallahu anha, wato mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce shimfiɗar manzon Allah mai tsira da amincin Allah a ɗaki na hawa mai mayo da'ul insanu fi qabrihi, kwatankwacin inda ake saka mutum ne a cikin kabari, wato kamar ya haka take ba.